إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar murna da jin daɗi da gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan santa mai albarka a garin Tsafe yau 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Inda kamar yadda ni ji Malam Sani tun jiya, tun kahin in zo, tun shekaran jiya ya bani labarin wannan santa ba ta cikin abin da ni zo in yi a wannan garin, amma dai ya yaba sosai, kuma yanzu ma ya ƙara yabawa cewa tun shekara 10 sha wani abu da aka kafa wa'annan santoci a garuruwa daban-daban ko local government daban-daban ko duk local government inda a cikin Zamfara, wannan santa ɗaya kawai ta samu ɗorewa. To Allah ya saka muku da alkhairi akan haka. Allah ya tabbatar da ku, ku ci gaba da tafiya akan haka, haka ake so. Su ma sauran local government inda wannan santa ta mutu, Allah ya sa ta koma farfadowa. Shi alheri kana so ma kanka, kana son shi ga ɗan uwanka. Kuma abinda Annabi sassan ya faɗi, kamar da kuka ji Malam Sani ya faɗi, hadisi ne cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi ya ce habbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwa aiki inda Allah shine wanda aka dawwama ko ɗan kaɗan ne. Da ka dinga zuwa makaranta wata ɗaya ka daina, kullum sai ka je har wata ɗaya ka daina, gara ka dinga zuwa duk sati, ya zan har ƙarshen rayuwarka kana zuwa. Zaka ku dage, ku dage, ku ci gaba da zuwa. Hanyar makaranta hanyar aljanna ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar makaranta, Allah zai sauke mai hanyar aljanna. Don haka in dai kina zuwa makaranta, to kina bisa hanyar aljanna. Kuma ga kun shigo shiga ta kammala, wasu da niqabi, wasu da hijabi kammalalle. Haka ya kamata, kuma haka ya kamata a ce ba wajen karatu da wa'azi ɗaya ba, har cikin gari duk inda aka haɗu da ku a ga haka. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah ya ce ya kai annabi, ka ce ma matanka da 'ya'yanka mata da matan muminai su sauko da hijabansu, su saka hijabansu yadda za a gane su, hijabansu kusanci ƙasa, su taɓa ƙasa, su ja ƙasa, yadda za a gane su, a gane cewa mata ne na muminai. Haka wannan shiga ce wadda Allah ya ce a yi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta a yi, wadda matan shi da 'ya'yan shi da matan muminai tun na farko har zuwa yanzu suke yi. Ina ƙara da ƙarfafa muku akan haka da kuma jan hankalin ku ci gaba da irin wannan shiga. A da wasu su ce a ba dole sai an sa hijabi ba, ai abin da duk ya rufe jiki, gyale ma in ya rufe jiki. Sai mu ce wannan kalimatu haqqin urida biha batil. Magana ce asalinta gaskiya ce, amma ƙarshenta ba gaskiya ba ce, mugun abu ake nufi. Da sai kasance ana sa hijabi ga kai, ana sa lullubi ga kai a rufe ko ina. Ana nan ana tafiya sai kasance yanzu gyalen sai ya sauko ga kafaɗa, sai zan wuya ga fili, kuma wuya al'aura ne inda dukkanin mallaman musulunci bi ijma'il ulama, babu wata mazhaba ko ta da ko ta yanzu da ta cire cewa a wuya al'aura ne. To kuma wuya ba zai rufe ba sai da hijabi. Ana nan ana zuwa sai kasance hijabin ma naɗe shi ake a rataya, wasu sai kasance ma riƙe hijabin suke yi, wani sai kasance ma riƙe hijabin suke yi.
Ba masa shi suke a wuya ba. Da an bi hanyar shaiɗan, na shi Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyin shaiɗan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan, domin shaiɗan zai fara maka da wani abu da ba shi ya fi ba, in ka kama shi sai a yi ta tafiya har ya kai ka zuwa ga mahalaka. Haka wannan ɗabi'a taku ta sa hijabi da rufe jikinku ɗabi'a ce mai kyawu. Abin da nake so yi muku magana a kai a gurguje, ina da ba da sallar Juma'a a yau, shine yadda musulunci ya girmama mace, ya karrama ta, da yadda ita ya kamata kuma ta bi dokoki na musulunci. Yau muna cikin lokaci da ƙasashen Turai da 'yan korensu, har cikin musulmi da muke da shi su suna tattalin su hidda mace daga inda Allah ya aje ta da sunan wayewa. Asali wannan abin, wannan tunanin ya fito daga waɗanda ba musulmi ba, amma sai kasance an wanke kan har waɗanda an musulmi, waɗanda ba ilmi na addini na ƙwarai suka yi ba, wanda ilmin su babu ikhlasi. Sai ka ga mace wai wa'azi take, ta sa ɗan gajeren gyale, ta zo tana wa'azi kuma tana sukan mai hijabi. Wannan da Allah ya faɗi cikin Suratul Ahzab, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga hadisin Nana Aisha cewa mata sukan halarci sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su fito da hijabin su har ƙasa da babu mai gane su saboda duhun dare da kuma yadda suka lulluɓe jikinsu. Wannan hijabi, sai mace ta zo wai wa'azi take yau, wa'azi take, tana turanci, tana karya harshe, gyalenta ɗan ƙarami ta rataya shi haka, ga duk jikinta saura ƙasa, ga ana kallon damutsanta nan, wai wa'azi take yi. Kaga wannan iyakar sabawa kenan, iyakar kuma da sunan mai wa'azi, kuma da sunan mai kira, da sunan role model ga wasu. Sai mace ta zo da sunan wa'azi take yi, tana nuna ma mace da ita da mijinta duk ɗaya ne, kakki ɗauki kaza, kakki ɗauki kaza, kakki ɗauki kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin abu da ni gani a rayuwata. Wata mai wa'azi tana faɗin matan aure an tara su, tana da mata gaba ɗaya, tana ce musu wai sai a ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ni wallahi ko da aka halicce ni an garma rabon haƙuri. Wai mai wa'azi ne take fa, wai malama ce, wai yanzu wai shawara ta take ba mata, wai sai a ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, to ni wallahi ko da aka haifan an gama rabon haƙuri. Kaga limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa imanu. Irin wannan ke sa zuciya ta narke saboda damuwa da bakin ciki. Ina ma ga in irin wannan ta tsaya ba wa'azi take ba, ta tsaya kare haƙƙin tsiraici ta kai, ko kuma kare haƙƙin ko mami za ta ce take yi. Don haka kuna cikin abubuwan da ake farauta a yau. Ana farautar ku a nuna muku cewa ga matsayinku, matsayin da Allah bai kai ku ba. Ɗan adam ya ce sai ya kai matsayin mala'ika kuskure ne, saboda Allah bai kai shi ba. Dabba ki ce sai ta kai matsayin ɗan adam ba daidai ba ne, domin Allah bai kai ta ba. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ya riga ya aje kowa ya bashi. Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina ta ce, ya Rasulullah, maza suna zuwa hajji, mu ba mu zuwa hajji. Sai Allah ya saukar da wannan aya, kar ku yi burin abin da Allah ya fifita wasu ku akan maza. Maza suna zuwa jihadi, mu ba mu zuwa jihadi. Sai annabi Allah ya saukar da wannan aya, kada ku yi burin abin da Allah ya fifita wasu ku akan wasu. Mace da namiji ba dai ba ne, walaysa zakaru kal untha. Kuma Allah shi ya halicci azzakaru, ya halicci al'untha. Allah shi ya san matsayin azzakaru, Allah shi ya san matsayin al'untha. Cewa wani ya zo daga baya ya ce zai wa Allah gyara, zai wa wannan shari'ar gyara, wannan wauta ce dukkan wauta. Mafi wauta shine wanda ya bi shi akan wannan hanya, domin mafi yawan jama'a da suke irin wannan magana funding suke samu, suna samu ana biyan su ne daga wasu ƙasashe, ko ba da sunan ku je ku gurɓata ba, ana wanke musu kai ne a ce da sunan ku je ku gyara, kuma wannan gyara ne, ci gaba ne na mai gina rijiya. Allah ya tsare mu. Ɗan uwana, kafin zuwan musulunci mace ta kasance abinda baya da kima, baya da daraja. Idan aka ce an haifan ma mutum ya mace, to an ba shi wani bushara ta bakin ciki, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Nahl: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka wa ɗayan su bushara da ka haifi ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuska ta yini tana baƙi kirin, wa huwa kadhim, yana wanda ya ƙunshi baƙin ciki da damuwa, saboda an ce ya haifi ya mace. Yatawara min alqaumi, yana ɓoye ma mutane, baya son a ganai, min su'i ma bushira bihi, saboda mummunan labarin da aka yi mai bushara aka bashi. Sai ya tambayi kai ne, yanzu da zaɓi guda biyu, a yumsiku huwa ala hunin, yanzu in riƙe ya mace da abin faɗi, a dinga yi min faɗi a faɗe, yanzu wannan abin faɗe zan riƙe shi a dinga cewa ma ta ta yi ya mace, an haifi min ya mace akan walakanci da kaskasci, am ya dussuhu fit turabi, ko in binne ta a cikin ƙasa. Sa'a ma yahkumun, tir da abin da suke hukuntawa. Saboda haka wannan shine matsayin mace kafin zuwan musulunci. Matsayin mace kafin zuwan musulunci shine in mutum ya rasu yabban mata da 'ya'ya, yabban dukiya, mace ba ta gado. Ba wai gado ɗaya ba ta yi, ita ma gadon ta ake yi. Don haka kila baba ne ya rasu ya ban mata biyar ko bakwai ko 10, sai a ce to babban ɗa zai samu gonar kaza da gidan kaza da shanun kaza da mata biyu ko uku cikin matan baba ne. Ba wai su a ba su gado ba, a'a, su kansu ba su gado, su kansu ba su gado. Haka musulunci ya iske su. Kafin zuwan musulunci mata ba su da kima a duk duniya. Duk wannan abin da ake faɗi a ƙasashen Larabawa ya fi wanda yake a wasu ƙasashe a wannan lokacin. Har shekara 100 da suka wuce, shekara 200 da suka wuce a ƙasashen Turai mace ba ta mallaka. Kafin zuwan musulunci a ƙasashen Larabawa mace tana mallaka, yana zama tana da dukiya kaza. Amma ƙasashen Turai sai daga baya aka yi doka a America 1840 something cewa mace yanzu tana iya mallakar abu, yanzu mace ita ma za ta iya mallakar mota, mace za ta iya mallakar kaza. Da musulunci ya zo ya iske wannan yanayi, sai musulunci ya canza, sai musulunci ya canza wannan yanayi gaba ɗaya. Musulunci ya kwato ma mace 'yancinta. Musulunci ya nuna cewa duk abin da mace ta yi na ibada, mace musulma, duk abin da ta yi na ibada da wanda namiji ya yi inda Allah daidai suke, kuma Allah zai musu sakamako. Allah ya gaya mana a suratul Ahzab ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sai Allah ya daidaita mata da maza, ya ce wajen aiki inda Allah to duk ɗai suke, da musulmi namiji da musulmi mace, kowanne akwai irin abin da muka wajabta mai, da mumina namiji da mumina mace, da mai gaskiya namiji da mai gaskiya mace, da mai azumi namiji da mai azumi mace, da mai sadaka namiji da mai sadaka mace, da mai azumi namiji da mai azumi mace, da mai kiyaye gaba gare namiji da mai kiyaye gaba gare ta mace, da mai ambaton Allah namiji da mai ambaton Allah mace, duk Allah ya musu tanadin a gafara da lada mai girma. Allah ya ce muna kuma a cikin suratul Nahli, ya ce muna man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Allah ya nuna muna cewa da namiji da mace duk inda Allah yanzu kaga maganar lahira ake yi, da namiji da mace duk inda Allah kowa lada tai tana nan, kwai aiki za a sa shi aljanna, ko munana za a sa shi wuta, kwai daidai zai gani, kwai mummuna zai gani. A nan duniya fa, a nan duniya sai Allah ya ce akwai wasu ayyuka da duk gaba ɗaya ake so kowa ya yi cikinsu, akwai wasu ayyuka kuma an raba ma kowa an bashi nashi. Kai namiji ga abin da Allah yake so ka yi, ke mace ga abin da Allah yake so ki yi. Sai musulunci ya fidda mace a cikin wannan kangi, sai musulunci ya girmama mace, sai musulunci ya ɗaga darajarta, ya kasance cewa wasu ayyuka da aka bata ta yi sun fi sauƙi sosai bisa ga ayyukan da aka ba namiji ya yi. Yanzu misali mace akwai lokutan da Allah ya ce ya ɗauke mata ibada kuma ba ta da zunubi. A duk wata akwai lokacin da ba ta sallah, kwana kaza ba ta sallah kuma ba ta da zunubi ko ɗaya.
Haka Allah ya rubuto mata ba ta sallah, kuma haka Allah ya rubuto mata ba ta da laifi in ba ta yi sallah ba. In ma ta wahala kan ta yi sallah lokacin za ta samu laifi. Kun ga iyakar taimako na Allah gare ta da sassauta mata. Allah ya ce mace ta zamna a gida, namiji ya je ya nemo abinci. Aka zo wurin gado, ku tsaya ku ji hikimar musulunci. Sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allah yana yi muku wasiya game da 'ya'yanku, namiji in an raba gado a bashi kashi biyu, a ba mace kashi ɗaya, wata a ba namiji ɗaya kason mata biyu. Sai wasu maƙiya Allah sai suka shigo cewa musulunci kun gani ko bai daidaita mace da namiji ba, bai kaza ba. Sai mu ce to ai dama bai daidaita su ba, walaysa zakaru kal untha, kowa ya bashi nashi role ne. Yanzu misali da aka ce a ba namiji kaso biyu, a ba mace kaso ɗaya, to me aka ce su yi da su? Idan mutum ya rasu ya ban ɗiya namiji, ɗiya mace da ɗa namiji, sai musulunci ce a kasa miliyan 3 ne, a ba namiji miliyan 2, ita kuma mace a ba ta miliyan 1. Sai wani ce kaga rashin adalci, sai mu ce ba rashin adalci ba ne. Kafin mu dibe shi, bari mu diba ya ake yi duk duniya inda ba musulmi ba, duniyar da ba ta musulmi ba. A nan Najeriya da muke, kudu maso gabas, ƙasashen inyamurai, namiji mace ba ta gado, namiji ɗaya ka gado. Amma ba ku taɓa jin an shishita su ba su. In mutum ya mutu ya ban 'ya'ya mata 10, namiji ɗaya, ya ban miliyan 10 a ƙasashen inyamurai, wannan miliyan 10 duk ɗokewa ake a ba namiji, mace ba ta gado. Shekarar da ta wuce wani ya kira ni ya ce min shi Ibo ne, musulmi ne, ya kira ni ya tambaye ni babansu ya rasu ya bar gado can ƙasarsu, ana jiran shi ya zo ya karɓi gado, kuma shi yana ganin cewa shin zai je ya gade shi yana gado ne. Ni ce yan uwanka? Ya ce duk yan uwana mata ne, don haka mu al'adar mu mace ba ta gado, don haka ni ɗaya ka gadon babana. Amma babu wanda ya soke su, ba ku ji ana shishita su ana cewa sun tauye haƙƙin mata ba. Sai dai a ce wanda ya tauye haƙƙin mata musulunci da ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. Don haka in an ka aje yanzu babu wata hikima da musulunci ya ce a ba mace kashi ɗaya a ba mace kashi biyu, a ce ba wata hikima. Mun san duk abin da Allah ke yi akwai hikima, za mu zo mu ji hikimar. Amma a aje babu hikima, da wanda ya ce a ba mace kashi ɗaya da wanda ya ce ka a ba ta kashi ko ɗaya, wa ya fi zaluntar ta? Wanda ya ce a ba ta. To bai mu leƙa ƙasashen Turai su ya aka yi? Wanda ya ce kada a bata shi ya fi zalunci. Yanzu mu leƙa ƙasashen Turai suya suke nasu gado. Su in mutum ya zo rasuwa zai bari miliyan 10, yana ko 'ya'ya ne nawa yana iya rubuta ya ce a kai su gidan marayu wayannan kuɗin, ko a kai su gidan renon karnai, ko kuma a kai su gidan renon kyanwa, ko a kai su kawai yana iya cewa ko a maishe su cikin asusun gwamnati. A musulunci baka isa ba in ka zo mutuwa ka ce dukiyarka gaba ɗaya ɗauke a gina masallaci. A'a, a thuluthu wa thuluthu kathir. In ma an yadda ma 1/3. In ka rasu kabban miliyan 10 ka ce a ɗauke su duk a gina masallaci ko a taimaka ma marayu, in kana da masu gado sai a ce ba a haka nan, sai dai a kasa uku, a ɗauki miliyan 3.333 a yi sauran guda biyu a ban ma 'yan uwanka. La'an tazara warathataka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas, in ji annabi sai ya gaya masa. Dole in ka rasu ka bar dukiya, to in taraka khairan fal wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Dole dole sai an baiwa 'yan uwanka waɗanda suke gado. Kaga musulunci ya saba mai da turawa ka yi, kuma yadda musulunci kai shi ya fi alheri ga 'ya'yan maza da mata. An ce dole sai an ba su. Don haka duk system ɗin da akwai bayan duniya game da gado, babu wanda ya kai adalcin musulunci. Saboda musulunci shi ya ce a ba mace a ba namiji. A to ya aka yi musulunci ya ce a ba namiji kason da ya fi na mace? Sai mu ce saboda musulunci ya diba abubuwan da ya tsara ma mace da namiji a rayuwa. Yanzu idan mutum ya mutu ya bar miliyan 3, ya bar ɗiya mace da ɗiya ɗa namiji, su kaɗai ke gado ne. Aka ce a raba, a ba ɗiya mace miliyan 1, a ba ɗa namiji miliyan 2. Sai ya ce to kai ɗa namiji in za ka yi aure cikin miliyan 2 ɗin nan ka ɗauki miliyan 1 ka kai sadaki ka ba wata 'ya mace. Sauran miliyan 1 ɗin nan ka ɗauke shi ka gina gije, ka yi gida inda za ka ɗauko waccan ka sa. In ta shigo sauran miliyan 1 ɗin nan da ta rage a yi cefane da ita. Kun ga duk an ka hidimta ma mace aka hidimta ma. Yanzu kaso biyu ɗinai an ce kaso ɗaya ya je ya yi gije, ya je ya biya sadaki. Kason da ya rage kuma ya cefane ya ciyar da ita. Ke kuma ɗiya mace ya zaki da naki?
A kawo miki sadaki ki ƙara, sannan ki shiga gidan mijinki kuma a ci da ke. Don Allah ba ya adalci ba? Allah tun sadda ya halicci namiji da mace ya kaddaro da cewa mace za ta zamna gida ta huta, za ta zamna gida ta huta, namiji zai je ya nemo. Kulna ya Adamu, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu da Hawwa, bayan ya umuci shaiɗan ya yi musu sujuda, shaiɗan ya ƙi musu sujuda, sai Allah ya zo yana introduction, Allah yana gabatar suwa tsakanin shaiɗan da Annabi Adamu. Sai ya ce ya Adamu, ƙulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, wannan makiyinka ne da kai da matarka. Guda nawa aka faɗi kenan? Da kai da matarka guda nawa? Biyu. Sai Allah ya ce ma shaiɗan wannan maki, Allah ya ce ma Annabi Adamu wannan makiyinka ne kai da matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku yarda ya fishe ku cikin aljanna ku biyu. Har yanzu magana biyu biyu ake ko? Sai Allah ya ce fatashqa, sai kai ɗaya ka wahala, bai ce fatashqa ya ba, ku biyu ku wahala. Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajali at-ta'ami, kamar da mai ta'alimin muta'allimi ya kawo. Watan shaqa shine mutum ya wahala wajen neman abinci. Sai Allah ya ce mai fatashqa, kai ɗaya zaka wahala. Watan na kaddaro cewa namiji shi zai je yayi wahala ya nemo abinci ya kawo mace. To Turawa har da wannan sun canza, kai ka fita ita ta fita, kuma ta fita. Idan za a ku tsaya ku je da aka lalata mace da suna an kara mata. Idan akwai kamfanin sabulu, za a tallar sabulu, namiji ake ɗaukowa a sa ga hoto a tallar sabulu ko mace? Idan za a tallar mai, namiji ake ɗaukowa a sa ga hoto ko mace? Idan ko kamfanin mota, in za a sai da mota a Turai, hoton mace ake ɗaukowa, sai ta to ta tsaya ko da kanta ta to ta tsaya kafin a sai mota. To amma kusan mamaki, wa'adda kamfanin sabulun namiji, wa'adda kamfanin mai namiji, wa'adda kamfanin mota namiji, wa'adda gidan talabijin da ake sa mata domin maza su kalla namiji. Don haka kamar da ake cewa kura da shan duka, gardi da amsha kuɗi, haka ne ake yi. Ke kawo tsaye ciki a laƙa sai a sai sabulu, ni kuma sa sabulu zai sa kuɗi da. Don haka in kamfanin sabulu ya samu riban miliyan 100, ita ya ɗauko ta advert. In kamfanin Magi, wai Magi, kamfanin gishiri, kamfanin komai, sai ga hoton mace aka ga tana sai da Magi da gishiri, sai a bata ɗan abin da aka bata. Shi kuma kamfanin yawan kuɗin da ya tara kuɗin oga ne, kuɗin namiji ne. Ke mace kin ma isa ki zo ki ce kamfanin ki ne? Kin ma isa ki zo a baki kuɗin? Ke ko an sallame ki taki sallama ƴar ƙarama. Don haka da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, to Allah ya yi gaskiya, kuma Allah ya ba mu shawara mafi dacewa da mata cewa mata su tabbata a gidajensu, wannan shine asali. Yau saboda lalacewar ta shigo muna cikin abin da ke da wa'azi wahala wajen wa'azi shine karanta wannan aya wa qarna fi buyutikunna, ka ce mata su zamna gidajensu. Abin da ake ce maka mata su kai maza wa'azi su dinga bari matansu suna fitowa aiki, matan suna fitowa kaza. Musulunci ya halasta, eh gaskiya ne, musulunci ya halasta. Yana halatta mace ta fita ta yi aikin likita, yana halatta mace ta fita ta yi aikin karantarwa a makaranta, yana halatta, amma dukkanin shi ta zamna gida ya fi. Kuma zaman ta gida shine al'aslu, shine zaman ta gida shine al'asalu. Amma ya akwai lalura ko akwai haja buƙata ma ba ta kai lalura ba, to yana halatta mace ta fito da gidanta ta je ta yi sana'a, yana halatta mace ta fito da gidanta ta je ta yi koyarwa, yana halatta mace ta fito da gidanta ta je ta yi aiki. Amma mai da cewa wannan shi ɗaya ne asali, ko kuma shi ɗaya ne daidai, ko shi ya kamata a yi wa'azi akan shi, wannan kuskure ne. Asali abin da Allah ya faɗi cikin Qur'ani, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Haka Allah ya ce a zamna gida, kada a yi fita irin ta fitar jahiliyyan matan farko. Matan annabi gida suke zama, matan muminai gida suke zama. In ya kama mace ta fita tana fita, eh, in ya kama mace ta fita tana fita. In mutum ya fita a gari, ina ya fi ko ina soyuwa ga Allah a cikin gari? Masallatai. Annabi ya ce habbul biladi ila Allah masajiduha. Duk inda ya fi ga Allah, inda Allah ya fi soyuwa a gari shine masallatai. A masallatan nan, cikin masallatai wanne masallaci suka fi daraja da girma da ɗaukaka? Masallacin Makka ko na masallacin Madina da masallacin Baitul Maqdis. Amma annabi yana Madina yake cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi wa buyutuhunna khairul lahunna.
Annabi yake cewa mazaje, kar ku hana matan ku in sun ce suna so su je masallaci, kada ku hana su je masallaci, amma su tsaya gidajensu ya fi musu. Don haka idan zuwa masallacin Annabi, masallaci shine inda Allah ya fi so. Cikin masallatai, masallacin Madina yana cikin inda Allah ya fi so, inda ya fi falala. Amma mace ta tsaya cikin gidanta ta yi sallah ya fi ta je ta bauta ma Allah a can. Ina ga don ta fita likitanci ko ta fita kasuwanci ko ta fita koyarwa ko ta fita masallaci, ya fi ina ta tafi albarka. Amma Allah ya fi su ta zauna gidanta. Amma halas ne ta je likitanci, halas ne ta je makaranta, halas ne ta je ina, amma ta san cewa ta zamna cikin gidanta. Idan ilmi zai isko ta cikin gidanta, ta zamna cikin gidanta ma ya fi. Don kada ku yi wasa da masu ruɗe muku kunne, suna so a yi ma mata wa'azi, a yi ma mazaje wa'azi, su dinga bari matan suna fita, su dinga bari kaza, ba daidai ba ne. Wannan ya saba ma koyarwa ta addini, wannan ya saba ma daidai, wannan shi ke kawo fitina a gari, wannan shi ke kawo tashin hankali, wannan shi ke kawo rashin natsuwa, wannan shi ke kawo abubuwa da yawa da suke kaiwa zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu. Yan uwana bayan Allah, musulunci duk da ake girmama mace, ya girmama mace, ya ba ta dama ta mallaka, wadda sai daga baya-bayan nan wasu ƙasashen Turai suke ba da wannan dama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa aqimna salata wa atina zakata. Wannan duk yana nufin lamiri ne na mata, su tsaida da sallah, su ba da zakka. Kaga ba za su ba da zakka ba sai sun mallaki wani abu. Haka na Khadija ta kasance tana da dukiya da take kasuwanci. Wani lokaci ma ta sa Annabi ya yi mata kasuwanci, shi asadadiyya haɗuwarsu. Kuma dukiyar ta ci gaba da taimaka ma addini, ta ci gaba da taimaka ma addini da dukiyarta. Duk wanda yana nuna cewa musulunci ya yarda mace ta mallaka, musulunci ya yarda mace ta yi karatu, ta je wajen karatu, ta nemi ilmi, kuma ta zama mallama ta koyar. Don shi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ita an macen da kamar da Ibn Qayyim ya ce ta fi kowace mace amfanar da musulunci da ilminta. Tun lokacin Annabi Adamu, tun na Hawwa'u, har macen da za a yi ta ƙarshe bayan ƙasa, babu macen da ta amfani musulunci da ilminta kamar na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Kun ga matar Annabi ce, gidan Annabi take, domin Annabi ya ba da misali, domin Annabi ya nuna cewa lallai mace tana neman ilmi, kuma mace tana amfani da ilmi, kuma mace tana koyarwa. Yau na Aisha tana cikin mutanen da suka fi yawan ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya aka gane ta fi yawan ruwaito hadisi? Domin an ruwaito hadisan da yawa gare ta, an ƙirga hadisan da aka ruwaito daga gare ta, an ƙirga hadisan da aka ruwaito daga sauran sahabbai, an ga tana cikin mutum bakwai na farko wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, bal ma tana cikin uku na farko. To me nake so in gaya muku a nan? Nana Aisha da ta nemi ilmi, ilmin ta yayi amfani, sai kasance har sahabbai maza ma ita take koya musu karatu. Yanzu sahabbai maza manya, idan lokacin sahabbai aka gardamar ilmi ta kare tsakanin sahabbai, inda Nana Aisha suke zuwa, sai Nana Aisha ta warware musu. Imamun Nawawi ya kawo a cikin Sharh Sahih Muslim cewa a farkon musulunci akwai saɓani cewa mutumin da ya yi jima'i da mata ta mani bai fito mai ba, zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba. Saɓanin kuma ya taho ne daga hadisai guda biyu da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da ce innamal ma'u minal ma'i, ana zuba ma jiki ruwa ne kawai idan ruwa sun fito ma mutum. Sai ya kasance akwai saɓani tsakanin malamai. Ita kuma ayar Qur'ani ta ce aula mastumun nisa'a, kun ga yana magana cewa dole za a yi wanka. To yanzu idan mutum ya za a yi? Sai musu ya kare tsakanin sahabbai. Sai aka je inda Nana Aisha aka tambayta, tace ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl am anzala am lam yunzil. Cewa duk wanda ya jima'i da mace to wanka ya wajaba garai, ya fitar da maniyi ko bai fitar da maniyi ba. To sai ta ba da wannan, sai duk sahabbai suka koma akan wannan. Sai Imamun Nawawi ya ce daga baya ijma'i ya kullu, yanzu duk kowa ya zo ya yarda ijma'i ya kullu cewa duk wanda ya jima'i ko maniyi ya fito mai ko maniyi bai fito mai ba, sai ya yi wanka. Dalili da mi? Dalili da wannan fatawa tana na Aisha, wannan hadisi na Aisha. Na Aisha ta koyar da al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya yanzu cewa babu saɓani, duk wanda ya jima'i da mata ta yi dole zai yi wanka. Kaga ilimi ya yi albarka, ilimi ya amfani al'ummar musulmi. Cewa je wani wuri Yana da yankin lada ɗaya. Idan ya bi jana'izar, yana da yankin lada biyu. Haka sai na Abu Hurairah ya zo yana faɗi. Sai wani sahabi shi ma mai yawan rawaito hadisi, yana ce mai Sayyidina Abdullahi bin Umar, sai ya ce aksarta alaina ya Aba Huraira, kana fa yawan rawaito hadisi sai ya Aba Huraira, mu ba mu san inda annabi ya ce, mun san annabi ya ce wanda ya sallar jana'iza yana da yankin lada ɗaya, amma ba mu san inda ya ce wanda ya bi jana'iza yana da yankin lada biyu ba. Kun ga yanzu manyan sahabbai biyu sun yi musu ko? Sun yi musu na ilimi. To wa zai yanke musu hukunci? Sai aka ce a je inda Nana Aisha radiyallahu anha. Sai aka je inda Nana Aisha aka tambayta, shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar jana'iza yana da yankin lada ɗaya, wanda ya bi yana da yankin lada biyu? Kin ji annabi ya ce haka? Ta ce eh lalle na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Sai na Abdullah bin Umar ya ce ka san Abu Hurairah ka fi mu hadisai, ka fi mu tsayawa tare da annabi, ka fi mu. Sai sauri ya jaye. Saboda me? Saboda Nana Aisha yanzu ta riga ta yanke hukunci. Kun ga ilimi ya amfana. Annabi ya baiwa mata ta ilimi, da iliminta ya amfani al'umman musulmi duk inda suka shiga al'umman. Saka magana sallah jana'iza cikin masallaci da sauran abubuwa da yawa wayanda Nana Aisha ita yanke masahabbai, ita yanke masahabbai musu idan suna musu a wannan matsala. Duk wani yana nuna cewa mace tana ilimi, kuma ilimin mace yana amfani, ilimin mace yana amfani. Yan uwana bayan Allah, ban cin kun ji kaɗan cikin irin karramawa da girmamawa da darajawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku, to Allah kuma ya wajabta muku wasu abubuwa da ya kamata ku kiyaye. Cikin su abubuwan da Allah ya wajabta muku suna da yawa. Mun faɗo wasu kamar hijabi, kamar yadda muka karanta ayar suratul Ahzab, Allah ya wajabta muku hijabi, da hadisi na Aisha da muka karanto cikin Sahih Bukhari da Muslim. Haka Allah ya wajabta muku zama gida, ku zamna gida sai in lalura ko buƙata ta kama sannan ku fita. Haka Allah ya wajabta muku ladabi da biyayya ga mazanku. Ɗazu mun ce Allah ya wajabta ma namiji ya je ya kawo duk abin da ya shafi dukiya gidan aure. Allah ya wajabta ma namiji, shi ke ba da sadaki. Wa atuhunna saduqatihinna nihla, suke ba da sadaki, suke ba da wurin kwana, askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum, suke ba da abinci, liyunfik dhu sa'atin min sa'atihi, su suke ba da sadaki, su suke ba da abinci, su suke ba da wurin zama, su suke ba da tufafi, su suke ba da tufafi. Duk abin da ya shafi kuɗi namiji ka yi. Ke kuma mace an wajabta miki ki zamna gidanki ki yi ma mijinki ladabi da biyayya. Kada a same ki mai jayayya da mijinki. Allah bai sanya aure ga hannun mace ba, Allah bai sanya saki ga hannun mace ba, Allah bai sanya tafiyar da gida ga hannun mace ba. Miji shine mai gida, haka Hausawa ke cewa mai gida, haka Qur'ani ya ce mai gida. Wa alfa ya sayyidaha ladal babi. Kaga sayyidaha, sayyid shine mai gida, don haka miji shine mai gida, shi Allah ya sa lamari ga hannun shi. Ke an sa ki bashi shawara, amma in ya yanke al'amari, in dai ba na sabon Allah ba ne, dole ki bi shi ke mai ladabi. Inna maqa'atu bil ma'ruf. In dai ba sabon Allah ya umurce ki ba, to Allah ya wajabta miki dole sai ke mai ladabi. Akwai hadisai da yawa da ke nuna haka. Kan haka ne Allah ya ce fa salihatu wa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata na gari qanitatun, masu ladabi da biyayya ne. Don haka in kina so ki zan saliha a definition na Allah, ba definition naki ba. Wata mata akwai musu tsiya, ni ai kowa ya san ina ƙoƙari, ƙarya kike. In mijinki bai ce kina ƙoƙari ba, baki ƙoƙari. In iyayenka baka cewa ina iyakan nan ƙoƙari, in aka ce ka yi mutum ladabi, so aka yarda da kai ya ji daɗi. Baka zuwa ka ce babana ni na yi ma ka gani baka gani ba, ko mutum ya ce mahaifiya ce ni na san na yi na ƙoƙari, ba shi ce ladabi da biyayya ba. Ladabi da biyayya, mahaifiyarki ta ce ka Allah ya maka albarka, na ji daɗi. Mahaifinka ya ce Allah ya yi maka albarka, na ji daɗi. Haka mijinki, haka ya kamata. Ba kamata yake ce mai keke naki kowa ya sani kai ne dai ido kan ruhe baka gani, to ina ladabi da biyayya? Ga ido dai kwata kwata tun ki karya ki ce ido dai ruhe.
A
Cikin mutane akwai wanda zai shiga aljanna ta babin sadaka, wani zai shiga aljanna ta babin jihadi, wani zai shiga aljanna ta babin sallah, wani zai shiga aljanna. Sai da Abubakar ce, ya Rasulullah, akwai wanda zai shiga aljanna wanda za a kira? Annabi cewa za a kira wani ta wannan ƙofa, za a kira wani ta wannan ƙofa, za a kira ta wannan ƙofa. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, akwai wanda za a kira ta dukkanin ƙofofi? Sai annabi ya ce, eh, kuma yana tsammanin kai ne ya Abubakar. To kun ga sai da Abubakar kowace kowa za a ce mai zo ka shiga ta nan, zo ka shiga ta nan. Ita kuma mace da ta tsaye da sallah, ta yi ba da zakka, ta yi azumin Ramadana, ta kiyaye gaba gare ta, ta ba da zakka, ta yi ma mijinta ladabi, ita kuma za a ce duk inda ke ga dama je ki shiga ke ma. Kaga ai matsayin bai kai na sayyidina Abubakar ba, amma shi ma babba ne. Shi kuma wace kowa za ta mai ta nan za ka shigowa, zo ta nan, zo ta nan. Ki kuma ce duk inda ki shiga bismillah, ko ta ina ma babu cunkoso ba, sai kin bi ta inda kin ga yafi sauƙi kawai je ki shige. Don haka yi ma miji ladabi yana ɗaya daga cikin abin da ke saurin kai mata aljanna. Saɓanin haka yana ɗaya daga cikin abin da ke saurin kai mata wuta. Allah ya tsare mu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta same shi. Da matar ta zo sai ta ce mai, sai a matar ta iya magana, ta iya magana. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata, azatu ba'lin anti? Ke mace mata aure ce, ke kina da miji? Ta ce, na'am ya Rasulullah, ina da miji. Sai ce, kaifa anti min zawjiki? Ya matsayin ke ce ga mijinki? Sai ta ce, la alu lahu juhudan, sai inda ƙarfi na ya kare waje mai ladabi. Sai annabi ce, ki dai dibi matsayin ki ga mijinki, fa inna thamma jannatuki wa naruki. Mijinki shine wutarki, shine aljannarki. Mijinki shine wutarki, shine aljannarki. Don haka ya wajaba gare ku ku kyautata, ya wajaba gare ku ku gyara alaka tsakaninku da mazajenku. Idan ba saɓon Allah suka umarce ku da yi ba, ku danne zafin zuciyar ku in su suka tashi da nasu zafin zuciya. Kowa yana da zafin zuciya. In kana magana da iyayenka suka yi zafin zuciya, kai bai kamata ka fidda naka zafin zuciya ba, cewa aka yi ka bi su. Idan kina magana da mijinki ya fidda nashi zafin zuciya, ke bai kamata ki fidda naki zafin zuciya ba, kamata yayi ki bi shi. Zan kira muku da hadisi ne na ƙarshe, ku ga cewa mata da suka haɗu, mata da suka haɗu, to mata ne masu ladabi da biyayya a gidan mijinsu. Yanzu akwai wata mata, zan ba ku labarinta, wadda yake muttafaqun alaihi game da ita. Inda aka yi magana kyau, ita ce gaba. Ita aka yi magana girma da aji da matsayi a nan duniya, ita ce gaba. Idan aka yi magana matsayi da daraja da ɗaukaka a lahira, ita ce gaba. Wanda ta ce na Fatima radiyallahu anha. Kun ga ku yanzu bai in karanta wata addu'a in ji za ku ce Allah ya sa mu aljanna. So duk mata haka suke buƙata, Allah ya sa su aljanna. Amma tana da Fatima ya shiga aljanna, ita ce shugaban mata. Ita ba magana shiga ake ba, a'a, ita ko aljanna ita ce shugaba gaba ɗaya. To kun ga matsayi ya kai matsayi a lahira ko? A nan duniya ita ce diyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani matsayi a duniya da ya kai shi? Ya tashi magana kyau, to aka yi kyau kamar ɗayan Larabawa, ko ba ka ake cewa ba? To ko cikin Larabawa sai a ce kamar Qurayshawa, ko Qurayshawa sai a ce kamar Banu Hashim. To ita Banu Hashim ce, ko cikin Banu Hashim, cikin mafi zaɓaɓɓin Banu Hashim wanda Allah ya zaɓa, su ne 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Ahlul Baiti. Amma ladabi da biyayya ga mijinta, ba a samu wata mata da ke ladabi da biyayya ga mijinta ba da mahaifanta kamar Nana Fatima. Nana Fatima radiyallahu anha ta kasance a gidan miji tana shara sai tufafinta sun yi kura. A gidan miji tana shara sai tufafinta sun yi kura. A gidan miji tana niƙa da dutsen niƙa, akwai wani dutse na niƙa, babban dutse da babban da ƙaramin dutse, ana niƙa tumatir, ana niƙa gero, tana niƙa da irin wannan injimi sai hannunta ya yi kanta. Sai miji kuma babanta shine mafi shine shugaba gaba ɗaya, domin a Madina aka yi haka. Sai mijinta sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sai ce mata, na ji babanki ya samu bayi, na ji babanki ya samu bayi, ki je ki gaya ma babanki ki roƙo baiwa daga babanki ko bawa ya zo ya dinga yi miki aiki, aikin gida kenan. Sai ta tafi. Sai ta tafi. Da ta tafi gida sai ta iske babanta da baki.
Sai ta ji nauyi, sai ta wuce. Babanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son ta sosai, yake tsananin son ta. Bayan baki sun gama, sai ya shigo gida, sai ce na ga Fatima ta shigo. Sai aka ce ta shigo ta iske kada baki ta koma, sai ya bi ta har gida. Ko da ya je sun kwanta da ita da mijinta, sai ya tambaye ta, ya ce me kawo ki? Yarinya ce mai kunya, sai ta kasa magana. Sai mijinta ya ce ya Rasulullah, diyarka Fatima tana niƙa da dutsen niƙa a gidan nan, hannunta yayi kanta, tana shara har tufafinta sun yi kura. Sai na ce ta je ta samu bawa ko baiwa inda kake kama mata aiki. Sai ya ce wannan ya kawo ki? Sai ce in gaya muku abin da ya fi bawa ko baiwa: idan kuka kwanta a shimfiɗar ku ta bacci, ku karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Wannan ya fi muku abin da rana ta fito ma. Sai Annabi ya tashi ya koma. Kun ga wani malami Sheikh Abdul Muhsin Abba ya ce Annabi bai ce babu bawa ko baiwa ba, a'a, wannan bawa ko baiwa dukiyar gwamnati ce. Don haka yana ganin ba zai keɓance ɗiya ta ba, ba irin shugabannin yanzu ba ne da 'ya'yansu suna America, suna Ingila wajen karatu, an sai musu gidaje, ina an ba su mota da tafi kowa cikin dukiyar talakawa. Su kuma ɗan talakawa su je su mutu da polio. Ga polio ne, in kuna so ita za a ba ku, in ba ku so ku bari. Kwanon gero ba za a ba ku ba, kwanon dawa ba za a ba ku ba, amma polio nan tana da amfani ba. Polio nan ku kai yaran ku a yi muku, tana da amfani, ba su ka ta nake ba, amma dai ita kawai gwamnati ka iya baka kyauta, ga ta nan a baka kyauta ita kadai. Ba a ba mu motoci, ba a ba mu scholarship na karatu, ba a ba da kaza da kaza. To sai Annabi sassan ya ce ya ƙi bata domin yana da ƴaƴa, akwai ƴaƴan talakawa da su ma bai ba ba, domin dukiya ce ta gwamnati, sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan ya nuna cewa Nana Fatima tana biyayya a gidan aure, kuma mahaifinta ya sani kuma ya tabbatar da ita akan haka. Don haka ku zama masu ladabi da biyayya a gidajen aure, ku zama masu ladabi da biyayya ga mazajenku, ku zama masu wa 'ya'yanku tarbiyya ta gari, ku zama masu biyayya ga mahaifanku. Ina roƙo Allah ya muna albarka gaba ɗaya. Wayanda ke da aure cikin ku, Allah ya tabbatar da su gidajen aure su, ya sa musu albarka. Wayanda ba su da aure, Allah ya ba su aure. Masu haihuwa cikin ku, Allah ya sa ma 'ya'yan albarka. Wayanda ba su da haihuwa, Allah ya ba su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.